Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda 10 da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. Labari na farko, Nico Williams. A yanzu yanzu aka rawaito cewa Nico Williams yana son ya zo Barcelona. Dan wasan ya nuna sha'awar cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata ya zo da Barcelona, duba da yadda ƙungiyar take buƙatar ɗan wasa mai kamar sa. Kamar yadda Toni Bonmati ya rawaito. Sai labari na biyu, ƙungiyoyi daga Premier League na sanya wa Eric Garcia ƙahon zuƙa. Inda ƙungiyoyin daga gasar Premier League irin su Chelsea da Newcastle United na ke ci gaba da ɗaukan ɗan wasan a matsayin wanda ka iya zuwa ƙungiyarsu a watan Janairu. Ƙofofin Barca a buɗe suke don siyar da Eric Garcia akan kuɗi euro miliyan 25 lakadan ba ajalan ba idan har hakan ta so ta faru, kamar yadda Blaugranagram ta rawaito. Sai dai kada a manta kuma akwai wani rahoto da ya bayyana cewar Barca ba za ta siyar da kowa ba a kasuwar Janairu mai zuwa sai ƙarshen kaka idan ta zo. Abin tambaya a nan shine, babu rami, me ya kawo zancen rami? A labari na uku, batu ne akan Ronald Araujo. A yanzu yanzu labari da zafi-zafi ya iso inda yake sanar da teburin FC Barcelona Hausa cewar Ronald Araujo ƙofar shi a buɗe take domin ƙara tsayin kwantaragin shi a Barca. Dan wasan ya ce, "Babu abin da nake so na yi face na ƙara nuna cewar ina da wuri a Barca kuma zan taka muhimmiyar rawa." Wannan shine saƙon da ya aika wa mahukunta a Barca. To da dai aka sanya lokaci domin soma shirye-shiryen tattaunawa akan ƙara tsayin na kwantaraginsa. Sai labari na uku. Ansu Fati na so ya tada komaɗarsa. A ƙoƙarin da yake na ganin ya tada komaɗar shi tare da ganin ya dawo da ganiyar shi, dan wasa Ansu Fati ya roƙi Barca da ta bashi damar zuwa atisaye tare da ɗaukan horo a hutun da za a tafi na sabuwar shekara, inda shi ya ce ba zai je hutun ba. Shi zai tsaya ya ci gaba da ɗaukan horo. Dan wasan yana so ya zama mai tasiri a zagaye na biyu na kakar wasan bana da za a dawo a sabuwar shekara. Barca daga nata ɓangaren ta sahale masa kuma ta ba da duk wani taimako, sannan zai dinga zuwa atisaye shi kaɗai har a dawo. A labari na huɗu, canja tsare-tsaren Barca. Rashin samun nasarar da Barca ke faman yi ka iya canja tsare-tsaren da ƙungiyar ta yi na sayan 'yan wasa a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A baya tsarin Barca shine ta sayi lamba 2 da 3 da ɗan wasan gaba na gefen hagu. Amma yanzu Barca na son siyan ɗan wasan tsakiya mai ƙwamushe tare da lamba 9 idan hakan ta samu a kakar wasa idan ta ƙare, kamar yadda Sport ta rawaito. A labari na biyar, Lamine Yamal ya anshi kyauta. A yau ɗan wasan Lamine Yamal ya amshi kyautar shi ta Best Young Player na shekarar 2024. Ita dai wannan kyauta kyauta ce da ake ba wa ɗan wasa matashi mafi kyawu a duniya, wacce jaridar Match of the Day ta BBC take bayarwa. A sai labari na shida, inda Laporta ya aike wa da su De Jong wani saƙo mai mahimmanci. Laporta ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda Laporta ya faɗa wa 'yan wasa irin su De Jong cewa duk ɗan wasan da kwantaragin shi ya kasance shekara ɗaya ya rage masa, to ya yi maza ya nemi ƙungiya, domin kuwa ba zai ci gaba da zama a Barca ba a kakar wasa mai zuwa, domin Barca za ta ce fanar da shi. Babu Araujo a ciki, inda rahotannin suka ce ana ganin wannan furuci kai tsaye ya nufa wajen Frenkie de Jong. Tunda dai tuni Araujo ya nuna sha'awar son zama a Barca kuma tattaunawa za ta ci gaba da zarar ya dawo taka leda. Kafofin sadarwa da dama sun nuna komai na tafiya daidai akan Araujo, amma dai banda De Jong, kamar yadda Miguel Rico ya rawaito. Sai labari na bakwai, Hansi Flick ya kira dukkan 'yan wasan Barca. Ya yi haka ne a karon farko ba tare da za a buga wasa ba, sai dai ya taya su murnar shiga sabuwar shekara mai kamawa. Wannan haɗuwar haɗuwa ce ta musamman domin Barca ta rasa jagorancin teburin La Liga. Bayan taron, 'yan wasan sun yi amanna tare da fatan dawowa da ƙarfinsu domin samun sakamako mai kyau a shekarar 2025, kamar yadda Mikel Rico ya ƙara rawaitowa. Sai labari na takwas. Barcelona ta daina gasgata De Jong a yanzu. Barcelona yanzu ba ta tare da ɗan wasa Frenkie de Jong kuma ta soma cire rai da shi daga cikin tsarinta. Barca ta ba shi tayi har sau biyu har lokaci ya ƙure bai ba su amsa ba. Yanzu alamu na nuni da cewa De Jong ka iya tashi idan tayi mai kyau ya zo teburin Barca. Ko a wasan Barca da Atletico Madrid, Barca ta miƙa saƙo gare shi, inda nan take Take neman ci, amma aka cire Casado tare da sanya Eric Garcia, kamar yadda Mikel Rigo ya rawaito. Sai labari na tara. Real Madrid ta koma mataki na biyu a gasar La Liga yayin da Barca ta dawo mataki na uku. Real Madrid ta yi haka ne bayan nasara da ta yi a kan Sevilla da ci 4-2. Atletico Madrid ita ce ta ɗaya da maki 41 da wasa ɗaya a hannu, yayin da Real Madrid ta kasance a mataki na biyu da maki 40 da wasa ɗaya a hannu, sai kuma Barca da ke mataki na uku da maki 38. Babu wasa a hannunta. Sai labari na 10. Magen Barca. Shin kun san cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, magen nan ta Barca ta buga wasanni guda uku kuma ta yi rashin nasara guda uku? Me za ku ce, tana da sa'a ko kuwa a'a ƙashin tsiya ne da ita? Ku bayyana mana ra'ayi 'yan amana, mun gode, a huta lafiya.